Na abubuwan da muka ji a tsohon sakataren gwamnatin jihar Kano, Dr. Baffa Bichi, yana yi na maganganun cewa wannan gwamnati ta fi gwamnatin baya zama mara gaskiya wajen abin da ya shafi alkinta dukiyar mutane, kuma yana da abubuwa da zai iya fasawa ko in ya faɗa wanda kowa kamar hankalinsu zai tashi. To, abin da ya ba mu mamaki guda ɗaya zuwa biyu shine, na ɗaya dai, shi bawan Allah nan da yake nan maganar, in kowa zai iya tunawa, ya san korarsa aka yi daga inda yake aiki a TETFund. Duka mutumin da aka ce an kora, to lallai akwai dalili. Haka sidaran kana aikin kalami lafiya lau, ba kai wani abu na karya doka ba, ba da za a ce an kore ka. Na biyu, lokacin da yana sakataren gwamnati a jihar Kano, yana shugabantar kwamiti na palliative, an samu wani wanda aka kama da rinka canja buhunhuna na kayan abinci. Kuma wannan mutumin, ban sani ba ko zai iya, shi tsohon sakataren gwamnati zai iya bayyana wa al'ummar jihar Kano me alaƙarsa da wannan wanda har aka haɗa shi da 'yan sanda suka kama shi su bincike shi. Kwamiti aka naɗa, amma shi wannan mutumin shi ne kusan ya dinga kaiwa na kawa, kuma shi da abin da zai, kuma daga bisani aka kama shi da wannan. Kuma abu ne wanda yake na aiki na almundahana, wanda ya kamata a ce mutum watakila ya ji kunya saboda kasancewar wanda ya din yaransa ne, tare da shi yake, kuma za a iya alakanta aikin da a matsayin cewa kamar shi ya sa shi, duk da zai iya zama zargi, amma dai har yanzu case din yana nan bai mutu ba, kuma yana kotu. Na uku shine, gamna saboda mutuntakarsa da kuma sanin darajar ɗan adam, ko a wannan gwamnatin da aka ce ɗin an sauke shi daga mukaminsa saboda dalilai na lafiya, watakila shi ya san banda dalilai na lafiya akwai kuma kara da aka yi masa na wasu abubuwa wanda kuma ba a so sai an fito an faɗa jama'a sun sani, saboda shi mai girma gamna baya shi da ɗabi'a kuma ba shi da tarbiyya ta ya tozarta mutane. Na huɗu, ya kamata mai girma tsohon sakataren gwamnati Dr. Baffa Bichi ya amsa wa mutane wata tambaya kafin shi ya fara tunanin cewa yana da wasu abubuwa da zai tone-tone. Kamar yadda wato ake faɗi abin da ya shafi shari'a, he who comes to equity must come with clean hand, cewa wanda zai zo yana tunanin cewa shi zai zargi wani akan wani abu na rashin daidai, to ya kamata shi kar a ce an same shi da wani abu na rashin gaskiya. Abin da nake so na ce shine, Bahaushe ya ce mai kaya mai bunu a gindi baya kawo ɗauki na kashe gobara. Kowa ya san bawan Allah nan a baya da ya riƙe TETFund, an gan shi yana facaka da dukiyar mutane ko da kuɗi masu yawa, wanda hasali ma da dama mutane sukan ce ma ba da kuɗin Najeriya yake hulɗa ba, da kuɗin Amerika yake hulɗa, dala ta Amerika. Kuma har ya yi wani group da wai shi 1 to tell 10, mutum ɗaya gaya mutum 10, wanda ya dinga ba su kuɗi maƙudan miliyoyin kuɗaɗe su ne masa aiki. Tambayar a nan shine, mai girma Dr. Abba, Dr. Baffa Bichi, muna so ka gaya wa al'ummar jihar Kano a wacce kotu aka yi rabon gado na gidanku wanda ka samu wannan kuɗaɗen? Yaushe aka raba gado na gidanku ka samu wannan kuɗaɗen? Ko kuma sana'ar da kai ka samu wannan kuɗaɗen? Ko kuma mutumin da muka san shi sananne wanda ya ɗau wannan kuɗaɗen ya baka a matsayin yana son ka ko abokinka ne shi ya baka wannan kuɗaɗen don ka yi wannan abin da kake kuma ka yi wannan facakar da su?
Ya kamata mutum in an mutunta shi, an daraja shi, ya kamata shi ma ya daraja kansa. Mai girma gwamna ba mutum bane wanda yake da son hayaniya. Ko mu da muka fito daga tsari na civil society, duk kwakule-kwakulen da za mu yi a gwamnatin nan mu iya gano wani abu na almundahana, wallahi ba mu gano ba, domin ya samar da tsari wanda yake ingantacce, wanda ake yin abubuwa a buɗe. Da girma gwamna ba za ka same shi a cikin badakala ta ba da kwangila ba, baya shiga ciki. Ni shaida ne da ka naɗa ni, na ga yadda ake ba da kwangila. An samar da ma'aikata sukutun da guda wadda sai ka kai da abin da ya shafi ba da aikin kwangila wajenta, sai sun tantance. Abin da kuma suke tantancewa ya hada da kamfanin da za a bayi, ya cancanta, bai cancanta ba, yana da kwarewa da zai iya yin wannan aikin, ba shi da kwarewa da zai iya yin wannan aikin. Duk sai an yi wannan, sannan su baka wani abu da ake cewa certificate of no return, sannan ka kawo gaban majalisa ta zartarwa, sannan majalisa ta zartarwa ta amince da cewa an yadda ka ba da wannan kwangilar kai a matsayin kwamishina a ma'aikatarka. Har yanzu a wannan gwamnatin ba wanda zai gaya maka yau ga wani shafaffe da mai da gwamna ya ajiye wanda sai ka je wajensa ka yi magana da shi, ka roƙi alfarmar a yi maka wani abu a wannan gwamnatin ko a biya ka kuɗi a wannan gwamnatin, sannan ya sa a biya ka. Bare a zo gacin da har za a ce za ku yi ciniki da wani, ga wani abin da za ka bashi, sannan shi kuma ya sa a yi maka. Amma abin rashin tsoron Allah, ka kwatanta wannan gwamnatin da waccan gwamnatin ta mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje akan abin da ya shafi tsari na kashe kuɗi, rashin imani ya kai matuƙa. Domin a waccan gwamnatin mu shaida ne, mun sani, mutum hudu ne kaɗai suka isa su sa a biya ka kuɗi a jihar Kano, da kashi kansa gwamnan, sai ita mai ɗakinsa, sai 'ya'yansa. In banda wannan ba wanda ya isa kana so a baka kuɗi a wannan gwamnatin a baka, wallahi baka isa ba. Kuma mun san yadda wace gwamnatin ake zama, ake ciniki da mutane da nawa za ka bayar in kana so a biya ka kuɗaɗen da kake bi ko na wani aiki da kai a wannan gwamnatin. A wannan gwamnatin na kalubalanci wani kowa inda akwai wanda ya san akwai wannan tsarin da ake cewa gwamna ya ajiye wani shafaffai da mai, za ka yi ciniki da shi, zai biya ka kuɗi kaza, sannan a sa a biya ka. Abin da muka sani a wannan gwamnatin anan shine da zarar da gwamna ya baka approval na cewa an amince ka kashe kuɗi kaza ko an yadda maka abu kaza, wala daga ka dawo ma'aikatar da abin ya shafa suka rubuta takarda zuwa ma'aikatar kuɗi, ba ka buƙatar ka yi bibiya. Kana zaune wallahi kuɗinka zai fito, kana zaune za a biya ka kuɗinka. Ina da takardu na advisors na waccan gwamnatin ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje da aka ba su approval na bai wuce miliyan 3 ba, miliyan 2, miliyan 4, suna matsayin advisors, ba a biya su kuɗin ba har gwamnatin ta kare. Ni kaina a nan na taimaki wasu a ciki wanda na roƙi mai girma gwamna, an rubuta takarda, an bi duk tsarin da ya kamata a bi, kuma an taimake su, an biya musu kuɗinsu da wasu aka sa suka yi wani aikin, tunda gwamnati aka yi aiki. To amma ka kwatanta wannan gwamnatin da waccan gwamnatin, rashin imani na mutum ya kai matuƙa. Kuma wanda kuke ɗaukan ƙafa kuke zuwa wajensa da sunan kuna so ku shiga inuwarsa a cikin waccan jam'iyyar, shi ma ba mu san sana da yake tara wannan kuɗin ba da kuma yake baku. Kuma ni a ganina akwai wato sakarci a siyasance, akwai ci baya. Allah ya rufa ma asiri, ka yi gaba, ka dawo ka koma tsakar gidan wani ko ɗakin wani shine zai jagorance ka. Wannan koma baya ne. Ya kamata 'yan siyasa su san mutuntaka kansu. In ka wuce abu, ya kamata a ce ka wuce. Abin da ya kamaci mai girma tsohon sakataren gwamnati Baffa Bichi ya yi shine ya koma ga Allah, ya kuma yi ta istighfari, abubuwan da a baya aka yi wanda suke ba daidai ba, da kuma yadda aka yi watan da dukiyar al'umma da ana TETFund A ga yadda za a yi a nemi gafarar Allah, sannan a dawo kuma mutane a ga yadda za a yi a sanar da su cewa ga abin da aka yi na badakala kuma ana roƙon a yafi. Wannan shine kusan abin da yake gabansa. Sannan ya mai da hankali kuma wajen yi wa kansa addu'a, mutum ya samu lafiya don ya iya bauta wa Allah har kuma lokacin da ta Allah za ta kasance. Amma ka zo kana babba da kai, ka riƙe mukami irin na sakataren gwamnati, a dinga amfani da kai kana ihu, ka zama kamar ɗan jagaliya na siyasa. Wannan abin takaici ne da muke gani a jihar Kano yake faruwa, kuma ba abin da zai haifar mana da ɗa mai ido ba ne. Wallahi a matsayina na wanda nake a civil society, duk nazarin da muka yi, babu gwamnatin da aka taɓa yi mai badakala da almundahana da wawakin dukiyar al'umma kamar gwamnatin APC ta shekara 8 a jihar Kano. Ba a taɓa yin ta ba, domin an yi watanda da dukiyar mutane, kuma an kwakwashi dukiyar mutane, kuma an yi amfani da dukiyar mutanen nan ba ta inda ta dace ba, ta son zuciya. Amma idan an ce a haka ake so a tafi da siyasar, za mu ringa fito da irin wayannan mutane da wayannan abubuwan ɗaya bayan ɗaya. Ba ma ta magana ma faifan bidiyo ake ba, wannan faifan bidiyo abu ne wanda yake sananne. Akwai badakala kala kala da aka yi da kuɗaɗe da ake bawa mutane umarni duk wata ake ba wasu 'yan lele adadin wasu kuɗaɗe daga wasu ma'aikatu, ake ba su wannan kuɗin, ake ba su haka siddaran kawai. Muna da rahoto akan irin waɗannan, muna da takardu akan irin wannan. Mu za mu fito da su in an ci gaba da irin wannan shakiyancin na babu gaira ba dalili da ƙoƙarin kuma taɓa muhibba ta mai girma gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf. Bawan Allah nan duk mutuntaka da tsafta da zai nuna, ya nuna akan abin da ya shafi tsari na tafi da shugabanci. Baya cikin mutanen da ake haɗa baki da shi ake almundahana. Wallahi ni dai na yi hulɗa da gwamnoni kala-kala, amma ban taɓa ganin mutumin da ba abin da ya shafe shi da harkar badakala da ta shafi abu na dukiyar mutane ba kamansa. Baya shiga, baya shiga. Ko mu kwamishinoni baya shiga mana sabgar bare ya turo ya ce yi wa wani kaza ko rubuta kaza ko je ka yi wa kaza, baya mana. Abin da ya shafi aiki kawai shi za a yi. Kai ma an ka tura takarda, in yana buƙatar haske zai iya tura sakataren gwamnati ya yi masa bayani akan abin, ya ƙara masa haske don ya gamsu cewa abin da ake buƙatar a yi don al'umma za a yi. Saboda jihar Kano lokaci na irin wannan sakarcin siyasar da wannan siyasar mara fasali ya wuce. Mun gaya mutane, kuma muna gaya talakawa, muna gaya talakan jihar Kano, al'ummar jihar Kano, musamman matasa, su daina yadda wayannan mutanen suna amfani da shi da su, sai lokacin da mutum ta ƙure masa sannan zai dawo yana irin waɗannan maganganun. Amma a lokacin da ake cikin gwamnati da shi baya yin irin wannan. Ya kamata mu dinga tambaya, me yasa lokacin da kake cikin gwamnati baka yi maganganu ba irin wannan sai bayan da ka fita? A lokacin da kana ciki kenan ba a yi rashin gaskiyar, shi yasa kai shiru, sai da kuma aka kore ka sannan ka fito kana yi. Ya kamata ka tambayi mutum. Mutum in yana so ya nuna mana shi cikakken mutum ne mai gaskiya, lokacin da ake yi da kai lokacin ne in ka ga ana abu ba daidai ba za ka fito ka fita ka ce kai ka bari ka daina saboda ka ga ana abubuwa na rashin gaskiya. To shine sai kowa ya da cewa eh lallai wannan mutumin da gaske yake yi kuma yana da gaskiya. Amma lokacin da ake da kai ba ka yi magana ba, sai bayan da aka kore ka sannan za ka zo ka yi magana, to ma'ana kenan dan ba a yi da kai ne. Saboda muna jan hankalin matasan Kano su daina ruɗuwa da irin wannan hayaniyar, musamman abubuwa da ake yi na tunzura mutane na abubuwa da ya shafi sarautar nan da shauransu haka, da shakiyanci kala-kala da ake, da hayo mutane da ake a ba su kuɗi su zo su taru su raka wani abin nan tsohon sarki can can. Wannan duk abubuwa ne wanda yake ya kamata duk a ce an daina, domin duk wasan kwaikwayo ne. Wannan wasan kwaikwayon ba shi da wata rana, ba da wani abu. A yayin da ka ci gaba da tozarta sarautar, kai kuma nan ne usulinka sarautar.
Ban ga kuma abin da zai dawo nan gaba isa kuma ka gaya mutane su girmama wannan sarauta ba, domin kai da kai aka haɗu ake tozarta ta, kuma gadon gidanku ne. Ya kamata mutanen da suke ziga irin waɗannan, suke irin wannan, da kuma shi wanda ake ziga, ya kamata ya fahimta idan an haɗa an lalata sarautar Kano ko an ruguza ta ko an zubar da mutuncinta, ba wani ake zubar wa mutunci ba, jihar Kano ne da kuma ita institution ɗin ta masarauta. Ba haka muka san masarautar Kano ba. Masarautar Kano, abinda muka santa lokacin baban marigayi Ali Ado Bayero shine duk inda aka je taro, in aka ce ga sarkin Kano, taro ya gama, an gama taro. Yau amma ana tozartar da wannan sarautar, ana wulaƙanta ta, kuma wanda suke tozartarwa abu ne wanda suke yi wanda da ƙarshe kuma su zai komawa. Wannan shine saƙon da muke da shi, amma za mu dawo a karo na biyu. In an ci gaba da irin wannan abin za mu dawo. Kuma shi Alai Baffa Bichi ko Dr. Baffa Bichi, muna kalubalantarsa in yana da hujja da yake cewa an yi badakalar da ta fito waccan gwamnatin, ya fito da ita ya gaya mutane. Shi kuma za mu fito da abubuwan shi ma da yayi na TETFund, shi ma mu gaya masa da irin rufin asirin da aka yi masa aka ƙyale shi, kuma al'ummar Najeriya irin barnar da yayi har waccan gwamnatin ta kore shi, za mu fito mu gaya mutane. Amma muna kalubalantar sai ya fito ya gaya mutane me aka yi na badakalar wanda yake cewa yana da wannan sirrin.